In ka je gida wajen mata amarya, ba wai irin na arna za ka yi ba, ba na maguzanci ba. Maguzanci ne sai a daka da samari wai sun je siyan baki, sai a je ma har a kama ka ɗora ta akanta, amma an daina, ina jin wannan abin. Kun fahimta? A za ka je ne kai da ita, kai mata sallama ta addinin musulunci. Kakka manta da sallama za ka shiga gida. Sannan kakka manta da fita da tsaraba. An fahimta? In za ka je, ka ɗan sai kaza da 'yan madara da yagwar da ake, wannan abu ne mai kyau, shari'a ta zo da shi. In ba kana da shi, sai ka je da shi. In ka je ka sallama da ita, abin da ake so na farko bayan kun gaisa shine ka samu ka je kai nafila raka'a biyu. Ita ma in tana tsarki ne, ka samu kai nafila raka'a biyu tare da ita. Idan aka gama kuma, abin da ka yi na farko in ka waigo wajenta shine ka damƙi kanta. Allah sa ta iya karatu, kar ta ce wani abu za ka yi mata, ko ba haka ba? Ta ce wani malami ya baka abin za ka mallake ta, wallahi baka isa ba. Yawwa, sai ka kama nan ta kulluma kanta, sai ka yi mata wannan addu'a da manzon Allah ya koyar. To kai ango, ka yi wannan addu'a dai ko? Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhuka min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Ma'ana kana roƙon Allah duk wani alkhairin wannan yarinya da duk wani alkhairi da Allah ya gina ta akan shi, Allah haɗa ka da shi. Duk wani sharri nata da shan da Allah raba ka da shi, Allah ka da wannan. Me yafi wannan alkhairi? Ina fatan fahimta. To shari'a ta zo kuma cewa an so saduwa a wannan ranar farko in dai tana da tsarki. Amma kafin saduwa Allah ce wa qaddimu li anfusikum. Kaka je ka faɗa ƴan mutane, in mai mutunci zaka tana da gudunka, in ba iska bace ko kuma ba ta girma ba. In ka je kusa da zaka tana dan matsawa. Ita tana ganin har yanzu fa anya auren nawa an yi kuwa. Za ka tana ɗan kyama kyamaka. In ka wani sai kai ta masifa, in sabon shiga ne kai, to ba ta yarda da ni. A'a, mutunci ne sa kai tana wannan abun, saboda iska bace, bata san abun ba ne. To Allah ya ce, annabi Allah ya ce ka kan gabatar da dan abin da yake zai dan jawo hankali haka, kana dan bata, kana dan shafa, tana dan motsa ɗin nan haka, da dan wasanni haka, wa qaddimu, ka dan dai wasu abubuwa entertainment da dan labaru, yan maganganun da ka dan jawo hankali, ka dan sa mata sha'awa da dan wasu abubuwa dai haka wanda kai ka san da ka wannan abubuwa din, ba sai ka sai maganin bacci ba fa, taka ce kai haƙuri za a zo. In ma tai ma taurin kai ranar, ka hakura, kana nan kai za ta taimake da kanta ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To idan an zo wajen saduwa, abin da ke so ka amanta kenan, kamar da Imam Bukhari da Muslim fitar da hadisi, annabi ke cewa duk wanda zai sadu da matarsa, Imam Nasa'i rawaito ƙari cewa idza arada an yujami ahlahu, ba wai sai ka raba matarka za ka yi addu'a ba, da ka shirya niyyar za ka sada matarka ka je gida, to ya halasta ka karanta wannan addu'a kana kan gado kafin abin, sai ka ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Annabi ya ce fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun lan yadurruhu shaytan, a wata race lam yusallat alaihi. Ina fatan fahimta. In dai Allah ya sa kai wannan addu'a sun da ka sadu matarka, annabi ya ce in Allah ya sa akwai ɗa a cikin wannan saduwar da aka yi, shaidan ba zai cutar da shi akan lafiyar sa, ba zai sa ya zama shagidadde ba, sannan kuma Allah ba zai ba shi iko akan wannan yaro din ba. Kaga an kama tukullu masa ya zama dan sholi, dan sholi, ya zama dan iska. A Allah ba zai bar wannan abun ba. To kun ji falala wannan addu'a din. Da haka ko sauri kake kakura, da haka ma aka ce kafin ka je gadan, dan wani yana da rawar jiki, to tun a farko kai fara kai wannan addu'a din. In ka manta sai da ka raba ta ne sai ka tuna, ke ma ki tuna ki ce Allah bai ka yi addu'a kuwa? In ya ce bai ba, sai ka ce to na yi addu'a. In ya ce bai iya ba, ke to barin karanta ma ka karanta. Eh mana, to yanzu ba ba su fi ko ilimi ba da yawa, sun fi zuwa islamiyya algaba ta malam. Eh to sai da ce eh to ka ce Allahumma, ya ce Allahumma. Kai kuma kaka ce kaka sa girman kai, ce kin mai da ni jahili kenan. Ina fata mutu ai jahilcin ya bayyana, ko ba haka ba? Ya ce Allahumma Allahumma jannibna jannibna shaytan, ya ce ke gyara mai sai ya iya. To bismillah ranka daɗe. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan daga cikin hanyoyin da ake samun 'ya'ya nagari, kula da addu'a da ladiban shiga ɗaki da kuma saduwa. Sannan an gama ana so a wanka nan da nan, ka a jinkirta. Amma in za ka jinkirta, annabi ya ce ka yi alwala tukuna. Idan alwalan ma ta sa kasala ba, aka ce aƙalla kai taimama. Mataki uku mutum ya sadu mace, ko dai wanka, Ko alwala, ko kuma tima kafin ya ci abinci, ko kuma kafin ya bacci. Lalle ka tabbatar da kai ɗaya daga cikin wayannan abubuwa guda uku. Wankan janaba wajibi ne, duk wanda zai aure ya koyi wankan janaba. Ya ake wankan janaba? Tafasila wajen malamai, amma akwai sifa ta ijza a wajen wankan janaba, shine da zaka ɗebi ruwa kai ta kwarawa a jikinka da sunan wankan janaba, ka wanke ko ina, wanka yayi. Allah sa kun fahimta. Sune sifatul ijza. In ka kwara ko shayan nan ta zauna ta kwara ka wanke ko ina, shikenan wankan janaba ka yayi. Amma akwai yadda aka fi so a yi wannan, kuma sai a je wajen malamai su ba da bayani dalla dalla. Zan ja burki anan. Abu na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakurai kuma Allah kafe mana. Once again, ina addu'a, ina murna ga mutanen wannan masallaci. Wannan nace wannan gidana ne, wannan masallaci ma ban san ya kwana ne a masallacin ba. Ga mutanen kirki da Allah ya haɗa mu da su, mutanen duk mutanen anguwar mun zaman lafiya da su. Allah saka alkhairi, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.